Biyo bayan zanga-zangar lumana da wasu mata suka jagoranta a jihar Neja da kuma wasu daban da aka gudanar a jihohin Kano da jihar Osun, ya sa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ɗaukan matakai na ba da umarni a fito da tantan na abinci da ke rumbunan gwamnatin ƙasar domin karya farashin kayan masarufi da ke neman ya gagari kundila, ballantana kuma talakan ƙasar. To sai dai kuma a cewar wani masanin harkar gona, Farfesa Bukar Kutigi na Jami'ar Ibrahim Badamasi da ke Lapai jihar Neja, ya ce wannan dabara na gwamnati ba zai taimaka ba sai fa idan an ɗauki kwararan matakai.
Matakin da gwamnati ta ɗauka na ƙayyade farashin abinci ba shi zai kawar da yunwa ba. Da yawa in ka shiga kasuwannin ƙauye zaka cimma manoma suna fito da abinci na sayarwa, amma masu saya suna ɓoyewa. Su ne ya kamata gwamnati ta bincika su waye ne masu ɓoye abinci domin ya yi tsada. Suna saya hannun manoma domin su ɓoye don ya ƙara tsada su su zo su sayar. Su ne ya kamata a ɗauki mataki a kan shi.
Ko a makon da ya gabata sai da wata kotun tarayya da ke nan Lagos ta umarci gwamnatin Najeriya ta ɗauki kwararan matakai na kawo ƙarshen hauhau kayan masarufi na kafa hukumar ƙayyade farashin abinci na ƙasa kamar da ake yi a can baya. To ko ya jama'a suka ji da wannan hukunci a wannan hali na tsada abinci a Najeriya da kuma matakan da suke so gwamnati ta ɗauka? Ga dai abin da wasu talakawa ke cewa.
To, kaga ai wannan dama shine kusan ƙashin bayan makasudin shiga halin da ƙasar ta yi na ƙarin na janye tallafin mai da gwamnatin tarayya take ma al'umman ƙasa. Babu wani abu wanda talakan ƙasa yake amfana da shi, babu shi. Saboda haka kaga dama abin da ya rage kenan wannan tallafin mai ɗin da ake ba al'umma suke ɗan samun sauƙi. Tunda kaga kullun yanzu kaya hauhawa suke yi, farashi karuwa yake yi. So saboda haka kaga wannan wani abu ne wanda yake mu muna kallon inda majalisar ƙasa ta san abin da take yi a lokacin da shugaban ƙasa ya furta wannan magana kai tsaye kaɗa an kawai ya bugi ƙirji shi kaɗai ya faɗi wannan magana, da ya kamata su taka mashi birki.
A ɓangaren sa dai Farfesa na harkar noma Bakar Gudigi cewa akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki matakai da dama kamar haka.
Amma don an hana sai da abinci, manomi bai da abin da zai sayarwa, ba yanda zai samu kuɗi sai ya sai da kayan gona. Dole ya kawo kayan gonan shi a kasuwa ya sayar domin ya samu biyan buƙata. To idan aka ce ya sayar a araha, sannan sauran abubuwa kuma ba su yi araha ba, shi kuma kaga manomi an cuce shi. Amma masu saya su ɓoye, domin suna nan a kasuwannin ƙauye, su shiga su je su sawo su ɓoye, su ya kamata gwamnati ta bincika su waye ne, a sa su dole su fito da abincin nan su sayar.
Yanzu dai a yayin da talakawa suka zura wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ido, abin jira a gani shine ko irin wayannan matakai za su kawo ƙarshen hauhawar farashin kayayyakin masarufi a sassa daban-daban na Najeriya.